Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta tambayoyi zuwa mafarkin rijiya. Abdulgani Anabulisi a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 31, ga abin da yake cewa akan mafarkin rijiya. Ya ce duk wanda ya ga rijiya wadda take akwai ruwa a cikin mafarkinsa, to Allah zai haɗa shi da wata mace mai arziki kuma mai ƙananan shekaru, kuma da akwai bishara tattare da haɗuwa da ita. Idan mace ce kuma ta yi mafarkin rijiya, to wani namiji ne mai kyawun hali, mai dukiya, sannan kuma yana da ilimi. Watan rijiya dai tana da magana guda uku: ko dai ya zama dukiya za a samu saboda wannan ruwan da yake ciki, wa minal ma'i kulli shay, an sani daga ruwa ne ake samun rayuwar komai, ko kuma wani ilimi wanda shi ruwa ɗin nan aka sha shi ne za a gani tsirrai sun tabbata sun rayu, haka kuma dabbobi, haka kuma mutane da sauran halittu. Ko kuma a aure ne za a yi, kamar yadda ko kuma suka ce aure ne za a yi, kamar yadda za a gani yana kamanceceniya da tarawa, za a ga an zura guga ta shiga cikin rijiya, an jawo ruwa an fito da ita, sai kamanceceniya da tarawa da mace. Saboda haka suke ganin rijiya ko dai wani ilimi ne za a samu, ko kuma a'a mace ce za a aura, ko kuma dukiya za a samu. Wallahu alam, wasu suna ganin rijiya idan babu ruwa sihiri aka yi mutum, mutum ya mafarkinta ta zama rami kenan, ko kuma makirci ne ake son a yi mutum, ko kuma zaman kurkuku zai yi. Wallahu alam.